Shi yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kai manzo Allah za mu jefa maka magana mai nauyi. Yo ba dole Qur'ani ya saukan mufarriqan ba, saboda ya tattara jawabai tun daga kan Annabi Adam har zuwa shi kanshi Annabi Muhammadu, annabin ƙarshe. To ya za a yi aka ce wannan a dunkula za a saukar da shi? Saboda shi ya zo ne ya tattaro komai ya ba da labarinsu. Duk abin da ke Attaura da gwagwarmayar Annabi Musa ya ɗebo, haka Annabi da sauran annabawa. So don ka gane cewa littafin ba ƙaramin littafi ba ne. Yana za mu iya ce maka shi Kur'ani tattare yake da saƙon da yake cikin Attaura, tattare yake da saƙon da ke cikin Zabura, tattare yake da saƙon da ke cikin Linjila. Duka wa'innan za ka same su a cikin Kur'ani. To shi za wasu jawaban idan ka Kur'ani na yi, to sai ka tabbata a ina annabi ya same su. A ina annabi ya same su in ba daga Allah ba? Bayan wa'innan littafan bai taɓa ganin su ba, bai taɓa karanta su ba, kuma bai zamani da wa'innan annabawan ba, amma ya ba da labarin abin da ke cikin wa'innan littafai ɗin. To sai yake cewa wato wannan yana nufin cewa Allah ya magana da Annabi Musa ta kaliman ko? Sai yake cewa aka bashi at-taura. Fa sami'a Musa kalam Allah. Daga nan ne Annabi Musa ya ji magana Allah. Wa kallama nabiyyana Muhammad, ya magana da annabi Muhammad lailatul mi'raj. Shi kuma annabi an yi magana da shi a yaushe? Daren mi'raji. So akwai wanda ba su yarda da mi'rajin nan ba. To kaga kenan idan mutum ya ce bai yarda da mi'raji ba, to yana nufin Annabi Musa ya fi annabi daraja. Saboda ba za ka haɗa mutumin da Allah ya magana da shi kai tsaye da wanda Allah bai magana da shi kai tsaye. To kaga ba duk Qur'ani babu inda za ka lissafa inda Allah ya magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai gairi wasida. Domin ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, ya ce illa wahayin aw min wara'i hijabi aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Allah ce ba yadda za a yi mutum ya magana da Allah, Allah ya magana da Allah ba tare da wasida ba, ko dai ya turo wani ya zo ya ba da saƙon, ko kuma me a sa shamaki tsakanin shi da Allah. Amma sai gashi Allah ya magana da Annabi Musa, ya zaɓi Annabi Musa ya magana da shi, wanda kafin Annabi Musa ba wanda Allah ya taɓa magana da shi. To amma mu itikadin mu babu wani annabi da yake da darajar manzo Allah. So mun kusan kuma magana da Allah daraja ce. To kana nufin Annabi Musa ya fi annabi Muhammadu daraja? Tunda shi Annabi Musa Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima, amma shi annabi Muhammadu babu inda Allah ya ce yayi magana da shi kai tsaye. To sai mu ce to yanzu ina za mu samu tabbacin cewa annabi Muhammadu ya fi Annabi Musa ta fuskan irin wannan mu'jiza ta magana? To shine ba inda za ka samu sai a hadisin Mi'raji. Kuma a wannan hadisin aka amso salloli guda biyar. To wani ya ce ƙarya ne, bai yadda ba. Kuma yana can yana munafinci, yana cewa shi duk hadisin da bai taɓa darajar annabi ba bai da matsala da wannan hadisin. To yanzu ba munafinci me yasa ka gare ta wannan hadisi? Dan wa'annan hadisin a cikin abubuwa guda uku da kasa sharadi cewa in hadisi bai ci karo da Alkur'ani ba, idan hadisi bai taɓa darajar annabi ba, idan hadisi ya zama na cewa ko menene mana ukun ma oho mushi ko ba haka ba, to shi bai da matsala da wannan hadisin, ma'ana ya yarda da hadisin. To sai gashi an ruwaito kuma kana zagin hadisin, kana cewa ƙarya ne, Allah annabi Muhammad bai magana da Allah ba. Eh, ana tantaman ma ya ga Allah ko bai gan shi ba, amma ya tafi can Mi'raji. To me ya faru? Wai bai kama hankalinsu ba. Shikenan, bai kama hankalinsu ba. Yanzu wannan ka lissafa cikin masoya manzo Allah? In an magana su ce wai qalu suna rage darajar annabi, ko duk hadisin da ya kambama annabi sai su ce bai inganta ba. To yanzu ga dai wannan ya inganta, kuma yana cikin hadisan da mu muke itikadi, muke alfahari da su, cikin hadisan da suka ɗara da darajar annabi. Dan shi Annabi Musa ma ba tafiya ya ba fa, a'a magana kai aka yi da shi a wajen wa wata bishiya. Shi kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaco kaf ɗinsa aka ɗauke shi da gangan jikinsa da ruhinsa aka tafi da shi na sama. Wa ya taɓa zuwa inda annabi ya tafi? Ba wanda ya taɓa zuwa inda annabi ya tafi. Shi annabi ya je har sama tana ta bakwai, har al'arshin Allah. Dala ba daraja ba ce? To ka gani.
To sai ya ce ƙarya ne. Su kuma masoya manzo Allah sun ce suna tare da shi. Muhammadawa kenan. Ya ƙaryata duk wani daraja ta annabi, kuma ka ce kana wa kana tare da shi saboda ka ba wa yin izala haushi. Kai yanzu ka gwammace ka ba ma haushi saboda da ka bi sunna annabi ka je aljanna. A'a, ka ba ma haushi kuma ka tafi wuta. To me aka yi kenan? Ka ba ma haushi, to mun ji haushin. To amma kuma a lahira Allah ya ce kai dan iska ne. Wuta zaka je saboda ka karyata duk ayoyinsa. Ni na rasa gane irin wannan karatu. Ta ina wannan karatun ba za ta shiga kaina ba. Haka fa na ga wani ya ce wai shi baya tare da a wannan karan baya tare da duk wani ɗan izala, su suna tare da 'yan tatsini. Kuma can sai na ga ya buɗe Bulugul Maram yana karanta Riyadu Salihina yana karatu. A wannan din ya ce Riyadu Salihina tatsuniyar gizo da koki ya ce ya fita. Kuma ka ce kana tare da shi, kuma an jima can ka buɗe, ya ce wannan munafiki ne kai. Ba yadda za a yi mu fahimci cewa kai yanzu Allah ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me? Wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah. Allah ya ce yaudaran Allah suke. Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum. Allah ya ce ba wanda ya isa yaudara Allah, kansu suke yaudara. Haka za su gane sakamakon yaudarar da suka wa Allah da manzansa a ranar kiyama yayin da suke yaudarar mutane da soyayyen annabi. Za su gane wannan. Allah ya kiyaye. To saboda haka a nan dai mun yadda Allah ya magana da annabi Muhammad a daren li'iraji, farada alaihi salawatu al-khams. Allah ya faranta mishi salloli biyar. Fallahu yatakallam jalla wa ala bi kalamin yusma wa bi harfin wa sautin. Wannan ita ce aqidar mu. Magana Allah ya iya magana da harafi da sauti. To amma kaga jahamiyawa, bari ka ji su kuma aqidar su akan wannan. Ammal jahamiyya, jahamiyawa wal mu'tazila da mu'tazilawa, to kun ji yan tatsini kenan. Wanda mu'tazilawa a wannan lokacin su ne yan tatsini. Fa yaquluna, sukan ce Allahu la yatakallam. Su a wajensa Allah fa baya magana. Li'anna law athbatna lahu al-kalam, idan da mun tabbatar wa Allah magana, shabbahanahu bil makhluqin, sai mu ce mun kwatanta Allah da abin halitta. To ya za a ce Allah yana magana, mu ma muna magana? To shi ma Allah ya zama mutum kenan. Kaga tunanin su ko? Li'anna al-makhluq yatakallam, suka ce ai abin halitta yana magana. Wa huwa yuqasu kalamullahi bi kalamil makhluq. To nan suna kiyasta maganan Allah da maganan mutane. Hunaka farqun baina kalamillahi wa kalamil makhluq. To akwai bambanci tsakanin maganan Allah da abin halittarsa ko? Wa hum la yufarriquna baina Allahi wa baina makhluq wa iyaz billah. Nan ba sa iya bambance tsakanin Allah da abin da ya halitta. Natijatan litaballudi afhamihim, saboda ƙauyancin tunaninsu, balidai ne, tunaninsu ya zama ba ƙauyen tunani. Wa uqulihim, da kuma irin raunin tunaninsu, hankalinsu. Fallahu jalla wa ala ya takallama haqiqatan bi kalami yusmau. Allah magana yake da magana da ake ji. Wal qur'anu min kalamillah. To ai kuma qur'ani maganan Allah ne. Takallama Allahu bihi, magana Allah ya aka rubuta. Wa takallama bit tawrati, Allah ya magana ta hanyar at-taura aka rubuta. Wa takallama bil injili, Allah ya magana da injila aka rubuta. Wa yatakallama mata sha'a, duk sanda Allah ya so ma magana yake. Iza sha'a, asad ya so, fa kalamuhu min fi'lihi jalla wa ala. Ai shi magana ta Allah yana cikin aikinsa. Wa fi'luhu la nihayata lahu wa la bidayata la. Magana Allah ba ta da farko, haka aikinsa shi ma bai da wa, ba farko ba ƙarshe. Ya takallama mata sha'a iza sha'a bima sha'a. Allah yana magana sadda ya so a sadda ya ga dama da abin da ya so jalla wa ala. Fal kalamu sifatun min sifatihi al fi'liyya. Idan aka ce magana sifa ce daga cikin sifar Allah, da haka Allah yana magana. To ne ya rage ka gane da sauti yayi, to wannan shine ta ba wata matsala bace. Saboda in sauti ne akwai sautin abubuwa da yawa da suka bambanta da juna. Akwai sautin dan adam, akwai sautin dabba. Ɗaya ne yake da na dan adam? To ita ma ta Allah ba ɗaya yake da na halittarsa ba. Baya nufin ka kwatanta Allah da wannan. Qaulu da inda ya ce minhu subhanahu la min ghairi. Shi yasa kaga idan Allah ya ce yana da hannu, Allah ya ce yana da ido, sai ce ya za a ce Allah yana da ido? An kwatanta Allah. An kwatanta Allah da me? Da dan adam. To Allah ne da kanshi ya ce tajri bi a'yunina. Jirgin annabi Nuhu tana tafiya akan idanmu. Jaza'an liman kana kufir. Sai suka ce a ba ido ake nufi ba. Tajri bi a'yunina yana tafiya da ƙarfin mu. Yana tafiya da ikon mu.
Wai shine wai sun gudu, wannan shine an gudu an daka, an ki gudu an daka tsalle. Saboda iko ma shugaban kasa yana da shi. To shikenan an kwatanta Allah da shugaban kasa kenan, tunda an ce Allah yana da iko, shi ma shugaban kasa yana da wa? Allah na da mulki, shugaban kasa na da me? To shikenan sai a ce iri ɗaya ne. To haka nan ido din da ya ce tajribi akan idan mu jirgin ke tafiya, sai ka bar shi a haka. Ina ce Allah ne ya faɗa, to a bar shi haka. Allah ya ce muna da hannu, yana da hannu. To shikenan sun ce wa qalat yahud yadullahi maghlula, gaba mu Allah kayan shi. Ba wanda ya saka wannan iya yin. In ka shiga zaka iya yi, to ƙarshe zaka samu matsala. Hannu to wanda ya tambaye ka wani iri, irin nashi na Allah, shikenan. Wannan kuma ba mu sani ba. Amma dai tunda yana da shi mun ce yana da shi, amma wani iri? Oho, irin nashi ne wanda ya bar wa kansa sani. Yana da ido, wani irin ido? Irin nashi wanda ya bar wa kanshi sani. Kai kuma tunda baka bai zama dole sai ka sani ba, wannan bai shafe ka ba. Qaulu da inda ya ce minhu subhanahu la min ghairihi, ko ba la min ash-shajarati, tunda aka yi magana da Annabi Musa a nan, a'a, la min ash-shajarati, ba wai daga bishiyan ba ne, wala min al-lawhi al-mahfuz, ba wai maganan ta hanyar bishiya ba ne ko ta hanyar lawhul mahfuz. Wato wala min Jibril, magana ko bata zo ta mala'ika Jibril ba. Kaga a nan da ya ce la min ash-shajarati, ba wai bishiyan ne ta yi magana ba, ba wai Allah ne ya sa bishiyan ta yi magana a madadinsa ba, Allah ya yi magana ne a karan kansa. To kaga a nan sai ka duba irin batar da wasu mutane suka samu kansu a ciki, wanda suke da da'awar aqidar wahdatul wujud, shine masu cewa komai Allah ne, Shehu Allah ne, wani ma Allah ne, waye ko kowa ma Allah ne. Suka ce dalilin su shine wannan abin da ya faru da Annabi Musa. Lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa wajen bishiyar nan, ai Annabi Musa ya ji sautin Allah ne jikin bishiyar, ma'ana Allah ne ya shiga bishiyar ta zama Allah ita ma. Shikenan sai magana, to ita kanta wannan bishiyar Allah ce, ita kanta Allah ce. Saka idan kaga shehi ko wali yayi wata magana ya ce maka ya zama Allah, Allah ne ya shiga jikin shi, kamar Holy Spirit ne. In ka ce mai kafiri, a ce kana kafirta musulmi. To koyaushe ya zama musulmin ma da za a kafirta shi? Oho, ba sai ka zama musulmi za a kafirta ka ba, zai zama musulmi ba. Duk ga shirka nan kala-kala a cikinsu, kullum fa ƙara yawa suke wayannan mushrikan da suke da'awan wahdatul wujud. Mu yanzu tun da kaga muka yaƙi Boko Haram da Boko Haram ta fita da sunan mu, ka sake jin wani a cikin yana da'awan Boko Haram? Ba yaƙanta muka yi da gaske ba. Inda ba mu yaƙe ta da gaske ba, har yanzu da sauran Boko Haram. Amma yadda muka yaƙi Boko Haram da gaske, inda da gaske su suke suna so su yaƙi wannan shirkan da kafircin, su yaƙe ta da gaske kuma su cire wayannan mutanen a jikinsu. A kuma inda suke samo abin su ce ba mu yarda da shi ba, dan ba littafin Allah ba ne. Tunda ba maganar Allah ba ne, kana daman ka ce baka yarda ba kuma ka zauna garau. To amma ga abin a littafi kuma nan suka samo shi, kuna kuma zagin su, kuma sun ce ƙarya kuke, a nan muka ɗauko shi. Sai ku ce ba ku tare da su, kuma kullum kuna majjada littafin, kuna kaddara littafin a matsayin littafi. To duk wani magana in ba maganan Allah da ta annabi ne, muna da dama mu ce ba masu, muna da dama mu ce mu yi fatali da ita. Amma ka gaya min mutum ɗaya a cikinsu, a cikin littafansu da ake kawo aƙidu na kafirci, wanda mutum ɗaya ya fito ce shi bai yarda da wannan ba, da Allah akwai shi? Ya ce shi dai wannan kan bai da ra'ayi a kanta. Wallahi babu, har yau babu. Dukkaninsu masu hayaniyan nan, har da wancan mai daren na sun tara masu, bai taɓa ba, bai taɓa ba. Da haka akwai magana ma da aka yi da aka mishi tambaya game da wannan matsalar ta kafirci, cewa a fahimta Shehu, wallahu a'lam, sai cewa wallahu a'lam. Kawai ka ce kafirci ne kuma baka yarda da shi ba. Saboda rida, as-sukutu min alamatin rida. Idan kai shiru alaman ka yarda ne. Sai kuma ku ce a'a, a daina buɗe littafin, a daina karantawa. Har ma ɗaya yana cewa, dan gidan shehu yana cewa ku daina ku karantar da littafin musulunci, ku bar na Tijjaniya, domin shi Tijjaniya wani abu ne na daban, ba mai kenan ba, ba musulunci ba ne. Haka ya faɗa da bakin shi ya faɗa, kamar Allah ya matsa bakin shi ya faɗa haka. Ya ce wani abu ne na daban, ku bar wa 'yan Tijjaniya kayan su, ku karantar da littafin musulunci. To ai mu matsalar mu da a ce kafircin bai bayyana da ba ruwanmu da littafin.
To amma tunda suna fitowa suna da'awar abin, to dole mu gano daga ina matsalar take. To sai a je a bi ta, a karanta wajen, a warwarewa matsalar. To ce a karata ba. To gashi nan sun ce su a cikin aqida su na cewa komai Allah ne, daga ciki akwai maganar da Allah ya da Annabi Musa a wajen bishiya. Da haka Allah ya shiga jikin bishiyar ta zama Allah. Da haka to kowa ma, to bishiya da bata kai dan adam ba ma Allah ya shiga cikin, to ina ga wali? Kaga shine aula ko? Wala min Muhammadin, ko ta hanyar Annabi Muhammad, fa huwa kalamun ba da min Allah haqiqatan. Magana ce da ya zo daga Allah haqiqa ne. Wa inna ma Jibrilu wa Muhammadun naqilani anillah. Jibrilu da Muhammad duka sukan ciro magana ne daga Allah. Wa muballigani anillah jalla wa ala. Tunda ba mu wanda ya ji muryan Allah a cikin mu, suna isar da maganan ne daga Allah. Qaulu da inda ya ce faman qala ghaira haza, duk wanda ya faɗa wani abin da ba wannan ba, faqad kafara billahi alazim, ya kafirce wa Allah mai girma. Man qala inna kalamallahi makhluqun, duk wanda ya ce kuma wai maganar Allah halitta ce. To wa inna Allah la yatakallam, to ku sani Allah idan ya ce maganan Allah halitta ne, to ya siffanta Allah da baya magana. Wa attala min kalamin fa huwa kafirun, to yayi watsi da wancan kenan. To in yayi watsi da magana Allah, ya ce Allah baya magana, to ya ridda. Li'annahu mukazzibun lillahi wa lirasulihi, saboda ya karyata Allah da manzansa. Wal ijma'il muslimin, da ijma'il muslimi. Allahumma illa an yakuna jahilan, sai fa in ya zama jahili ne, aw muta'awwilan ko tawili, aw muqallidan ko taqlidanci, liman yuhsinu bihim zan, ga wanda ake kyautata masa zato. Fa haza yubayyinu lahu, wannan yana bayyana masa. Fa in asarra, sai a bayyana masa kenan. Fa in asarra, in ya doge, hukuma bi kufrihi, sai a ce ka yarda. Li'anna jalla wa ala aba ala al-mushrikin annahum ya'buduna at-tamathila, Allah ya aibanta mushrikai kan suna bautawa butun butumi, allati la tatakallam, wanda zaka samu bata magana ko. Qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni me an kashe, baya ji baya gani, to ya zaka bauta masa kuma ba zai wadatar da kai da komai ba. Wa qala lil kuffari alladhina ya'buduna al-asnam, Allah ya faɗa wa kafirai da suke bautan gumaka su ce fas'aluhum in kanu yantiqu. To kaji, to in ka sifanta Allah da baya magana, ka sifanta shi da me? Gumaka. Ku tambaye su in suna iya magana. Anbiya ya kula fi bani Isra'il, yayi magana game da bani Isra'il ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijijan jasadan lahu khuwar ko alam yarau annahu la yukallimuhum. Ba su ga wannan abin da suka riga ba, wannan butun butumi baya iya musu magana. Fadalla ala anna rabba yatakallam, ya nuna cewa Allah na magana, tunda su wa'innan din da aka sifanta a matsayin alloli ba sa magana, to shi Allah yana magana. Ta'ala ta'ala Allahu an zalika, Allah ya fi ƙarfin a ce baya magana. To fi suratul Taha Allah ya ce Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a ko ala Allah yarji'u ilaihim qawlan, ba wani magana da yake dawowa daga gare su. Ai la yujibuhum idza khatabuhu, idan suka yi magana da gumakansu ai ba a samun amsa, amma a haka suna wato ainihin wato bauta musu. Idan muka duba a nan duka wannan aƙidu ne da ake da su. Akwai mutane da suke da irin wannan aƙidun fa har yanzu, sai dai kawai sukan ɓoye ne su saje, ko kuma ya zo da wani irin suna, ai kamar mu'tazila ne. Kaga yanzu mu'tazilawa ba lalle sai mutum ya ɗauki duka sifan mu'tazila yake zama ba mu'tazile ba, ko wani ɓangare ka ya fita a ciki to ka zama ba mu'tazile. Shine kamar misali masu da'awar ba su yarda da azabar kabari ba. Kaga wayannan yan da'awan tatsine yan Qur'ani zalla suna da wani ɓangare ne nawa na aqidar mu'tazilawa. So amma su aqidar nasu ma ta fita mu'tazilawa hatsari, domin su sun ce duk wani magana mai kyau ne ko mara kyau, duk ko mai da ifi ne ko sahihi, in dai daga annabi yake ba su yarda ba. In dai ka ce annabi ne ya fata to ƙarya ne. To yanzu yaya? Na ga wani ɗan tatsini da ya yi ƙoƙari ɗazu, an turo min link ɗin karatun sa, yana na yi magana na ce akwai wanda zai iya fassara min suratul Lahab da Tahrim a cikin minti 20 da koyan kai ne, ya ce shi zai iya. Sai na sa sautin na ka bidiyo ina kallo, Na ɗauka ma da gaske ne zai iya. Sai na ga ya ƙara jawabi amma ba fahimci me yake nufi. Saƙon bai isa ba kwata-kwata. Yanzu wancan hadisin da ya ce Allah ya faɗa wa yasa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Tabbata gimar data kana me ka kake haramta, me annabi ya haramta kan sai ce wai sirri ne, sirri ne na Allah. Dan Allah sirri baka ja ce wai iz asarra nabi ba, to ya za a yi sirri a bayyana shi? To tunda sirri ne, me yasa Allah ya kawo cikin Qur'ani? Ka taba ganin magana ta sirri da Allah ya kawo ya ce kawai a kawo ta cikin Qur'ani ba wani jawabi? Duk maganar da kaga Allah ya yi cewa yake afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim akfaluha. Ana yana so kai tadabburi, akwai saƙon da ake so a baka. To so a fahimtar su shine akwai sakonnin da Allah yana magana amma Allah bai san manufansu ba, ko Allah ba ya da manufa a kansu. Da Allah akwai wata aya a Qur'ani da Allah yake magana ba manufa? In kai za ka yi magana a iya gane kana da manufa, Allah ne zai magana ba. Na ce wala ba wanda zai fassara shi kuma bai iya ba. Abi Lahabin kuma da ya zo sai ce ai wannan Abi Lahabin ku ne kuke cewa wani mutum ne, ba mutum ba ne. Kawai wannan labari Allah yake bayarwa madin mai aikata. Ai Abi Lahabin baban wuta ake nufi, baban wuta. Kaga wai abin da ake nufi yanzu kaga jawabi yake yi. To yanzu wannan jawabin wata ruwaya ce, daga ruwayan wa aka samo ta? Daga annabi ya ce mishi haka ake nufi. Shi tare ne in kaga suna magana sai ka ɗauka tumakai ne a rigar mutane. In ba haka ba, kai ka ce min baka yarda da duk magana, ni kuma zan iya kawo maka hadisai da suka ce Abi Lahabin wani mutum ne kuma da shi Allah yake magana. Tunda har ya ce tabbati ya da Abi Lahabin ma agna anhu maluhu, hu damirun ne ya udu ila Abi Lahabin. Kaga ko larabcin mai bai iya fahimta. A ya ce baba wuta ake nufi. Da ya zo kan wajen matar fi wa mura'atuhu, kaga ya nuna mutum ne kenan. Sai dudduka, sai dudduka, sai wuce. Allah dudduka ai bai iya jawabi. Daga mutane akwai mai suna ta mai tambaya ta maka ce ita wa mura'atuhu wace ce? Ko kana nufin matar wuta ce? Tunda ka ce baban wuta, to ga matar wuta. To wai jira yake ba shi asarca, sai dai uban kartagin, sai dai shi kartagin gaba ɗaya. Kai ko yanzu kai ku ɗauku ci ku ba mu, me za a faɗa? In an zo an zauna da kai ma me za ka iya faɗa? To ya tunda ya ce wa mura'atu, ya nuna wannan abin abin mutum ne, ba wai wani abu ne ba. Wa mura'atu, to kaga akwai baban wuta, akwai matar wuta. A fasararwa ta tsire. Kuma ya ce fi jidiha, a wuyanta akwai me? Akwai wata wuta tawa ta Masad, fi da hablum min Masad, a wuyan matar wuta kenan. Wato ita wuta akwai bujin wuta, akwai ba ta wuta. A fasararwa ta tsiri ya zo da babu dariya ba ne. Cikai, alhamdulillahi ala ni'imati sunna, ni'imar da Allah ya mana akan sunna, mu ƙara godewa Allah. Sai mas'ala ta gaba shine ash-sharru wal khairi bi qada'illahi, sai ce me? Wa qadarihi. Ko sharri da alheri yana cikin hukuncin Allah da kaddaransa. Al muallif mallafin littafi ya ce wa alam anna sharra wal khaira bi qada'illahi wa qadarihi, cewa ka sani alheri da sharri da hukuncin Allah yake da kuma kaddaransa, duka suna tattara a wannan. Ina ji karatun kusan a baya mai kaman makamantansa ko? To shi yasa za ku ga a nan ya yanko karatun bayi da yawa. A inda yake cewa yajibul imanu bil qada'i wal qadar, mun yi shi a baya. Yana wajaba a imani da abin da Allah ya hukunta da kuma wa kaddaransa, wa anna kulla shay'in yahdusu fi hadha al-kawn fa innahu laysa i'tibatan. Duk abin da kaga yana faɗuwa ruwa dan duniya to yana faruwa ne ba wai haka ba, inna ma huwa muqaddarun maktubun fil lawhil mahfuz. Allah ya rubuta shi tuntuni, ya kaddara shi a lauhul mai mahfuz. Wa qad alimahu Allah jalla wa ala wa katabahu fil lawhil mahfuz. Allah ya sani ya rubuta, summa qaddarahu, ya kaddara shi, summa khalaqahu, sai ya halitta shi, wa awjadahu wa sha'ahu, ya samar da shi kuma ya so hakan ya faru. La yujadu fi hadha al-kawn shay'un biduni an yusbaka bi qada'illahi wa qadari. Ba wani abin da ke iya wakana a duniya sai da kaddaran Allah da hukuncinsa. Kullu shay'in muqaddarun, duk wani abin da ka lissafa muqaddari ne. Wa min zalika, daga ciki akwai alkhairu da kuma me? Asharru. Idan kaga alheri kaddara ce, sharri ma Kaddara ne ko? Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Sai ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce kowanne rai sai ya mutu. Amma za mu jarabce ku da wa? Da alheri da sharri wanda zai zama fitina gare ku. Sai ya sake cewa wannan din alkhairu allazi yahsulu lin-nasi bi qada'i llahi wa qadarihi. Duk alherin da kaga yana faruwa da mutane, to yana faruwa ne ta dalilin hukuncin Allah da wa? Da kaddaransa. Wa sharru allazi yahsulu lahum bi qada'i llahi wa qadarihi. Haka sharri shi ma in kaga abu ya samu mutum mara kyau, Allah ne ya hukunta haka zai faru da hukuncinsa da kaddaransa. Wal kufru wal imanu, kafirci da imani kuma, wal maradu da rashin lafiya, wasiha da lafiya, wal ju da yunwa, washaba'u da koshi, wal gina da wadata, wal faqru da talauci. Kullu haza bi qada'illahi wa qadari. Duka yana cikin hukuncin Allah da kaddaransa. Haka Allah ya so ya kasance saboda wani hukunci nashi. Wani abin Allah zai fara da shi saboda ya gaya za ku yi. Yana so ya fitar da nashi a ciki. Sai Allah ya kawo wani abu ya zama dalili na bayyanan wani abin da yake so ya faru cikin hukuncin Allah. To duk abin nan da aka lissafa sirrin Allah ne. Ba ka iya hukunci a kansa. Amma dai abin da ya bayyana maka zaka hukunta. To amma duk da aka duk abin da aka lissafa nan bai hana kuma mu tashi. Shi ya kaddara mana kuma sai ce mu tashi domin neman mafita. To baka da lafiya ba kaddara ba ce? To sai ya ce ka nemi wa? Ka nemi magani. Ma'ana ya kaddara ma rashin lafiya, sai kuma ya kaddara ma in ka nemi lafiya zaka samu wa? Wanda ita ce ake ce alqadarul mu'allaq. Kaddara ratayayya wacce take an sa ma rashin lafiya. Amma Allah ya sa kaddarar lafiya, samun lafiyan ka sai ka nemi magani. Ran da ka nema ka samu lafiya, ran da ka nema ka mutu a haka. Allah ya kaddara za ka yi kuɗi, amma ya sanya kuɗin a matsayin sai ka je kasuwa. Wanda ka je kasuwa ka samu, ran da baka je ba wannan kaddara ba zai faru ba. Kun fahimci abin da? Yau dan kaddara guda biyu ne, akwai mu'allaq, akwai wanda ba mu'allaq ba ce. Ita wanda ba mu'allaq ba shine abin da Allah ya kaddara ma tun fil azal a cikin mahaifiyanka ba zai canza ba. So amma akwai sauran kaddarori da Allah ya sa su da sababi ne. Sai ka tashi ka taka sannan zaka tafiya. In baka taka ba kana na a waje ɗaya. To shine ka samu lashin lafiya, ai ba za ka ce yanzu tunda kaddaran Allah ba ne, to in ya kaddara zan samu lafiya, ai zan samu lafiya. So ba haka Allah ya tsara ba. Kaddara ce kuma da wanda yake kalubalantan wa. Yayi kafirci sai ya ce kai musulunci. Sai kuma ya nuna maka hanyar da za ka yi musulunci. Kamar yadda in ka ji yunwa za dole kake tashi ka nemi wa abinci. To haka nan kaga kafirci dole ka tashi ka nemi musulunci. In kaga bid'a ka nemi sunna. Shirka nemi tauhidi. Duka wayannan ba zai yi ba sai da abin da yake mukabalantar su. To amma ban sani ba, zai ga mutane sun yarda da wani abin ba su yarda da wani abin ba. Nan kaga talauci ba wanda ya yarda da shi. Kowa na fa bai yarda Allah ya yi shi a talaka ba. Ina ai kowa so yake sai ya yi kuɗi. Da zaka kalla wani ka ce a talauci zaka mutu, to zagi ne a wajen shi. Ko ba ka ba? Amma in Allah ya kaddara ya isa. To amma tare da haka kowa tunda bai san ba mu san wanda Allah ya kaddara wa yin arziki da zama a talauci ba. Haka muke ta nema ai saboda mu gujewa talaucin. Ko zama kake ka ce a to ni tunda ni na fa gano cewa Allah ya kaddara min a talauci zan mutu, da haka ba ma sai na nemi kuɗi ba. Ka taba ganin ba ka ci da yau da lissafin? Amma dukkanin mu nan kullum kowa sai ya je ya nemi kuɗi saboda bai dai zauna da talauci ba. Amma a duk yadda ya tasirolin din ko to sai ga wannan kaddaran da Allah ya kaddara na asali sai ta bin shi. Amma duk da haka shi ba zai give up ba ko ba zai taba sallamawa ba har ya mutu yana struggling neman kuɗi. To kaga kenan abin da ake nufi kenan. So haka shari'a ma kar ka yarda cewa aha ni na kama hanyar banza, ai haka Allah ya so in ba hanyar banza, amma kuma kana ta neman kuɗi don ka rabu da talauci. Ya ba za ka nemi shari'a don ka rabu da bata ba? To ya aka yi kuka yarda da wannan ju da yunwa? Kana jin yunwa sai ka fara ranar mara ma abinci. Me yasa ka ce a to ni tunda Allah ya kaddara min cewa da yunwa yau zan kwana, to ba wani magana abinci da an kama ba, a yau kaddaran Allah yunwa zan kwana, kaddara ce kawai daga Allah. Ka taba ganin wanda ya haka? Yana jin yunwa zai tashi ya tafi wa Ya fara neman abinci. Wannan neman abincin yana daga cikin kaddara mu'allaq. Allah ya kaddara zaka ji yunwa, kuma sai ya kaddara maka ka tashi ga nemowa. Fa atba sababa kenan. To wannan ya aka yi haka nan kishi, kana jin kishi, baka da lafiya, ka kama hanya ka tafi asibiti. Ai ba wani mutum da zaka je ya ce wai saboda wai ya kamu da lafiya, rashin lafiya, wai sai ya ce maka wai shi ya Allah ne ya kaddara ciwon, to kawai bari ya bar ciwon ta ci gaba da cansa har sai randa Allah ya ga dama ya bashi lafiya. Tafiya asibiti yake saboda kar ya mutu, ko bai son ya wahala akan ciwon, har maganin neman maganin da zai warke ya mutu, wannan maganin ta zama sanadiyar wa mutuwarsa. To wannan idan ka lissafa da wannan, duk mun yarda da su cewa dole sai ka yi struggling. Okay, ka yarda kai kafiri ne, ba za ka yi imani ba. Ka ce Allah ya kaddara ma kai a kafirci za ka mutu. Yaushe kuka yi haka da Allah? Kuma yaushe ya rubuta ya kira sunanka ya faɗa haka? Babu. Ba ku yi haka da Allah, ba ku yi da Allah za ka zauna cikin talauci ba, nemi kuɗi. Ba ku yi da Allah za ka zauna cikin rashin lafiya ba, nemi lafiya. Ba ku yi da Allah za ka zauna cikin yunwa ba, nemi abinci. Ba ku yi da shi ba. Amma shi Allah ya bar wa kanshi sanin abin da ya tsara. To zakari ga Allah, wannan abu ne wanda yake buƙatar dogon jawabi da kuma dogon nazari akai. Ya kamata mu natsu akan abubuwan da ya shafi alƙada wal qadar, saboda imanin mutane yana rawa sosai malam. Matsala in ta taso ta kaddarar rayuwa, to za ka ga mutane a lokacin sai ga wannan mutane da dama suke rasa imaninsu. Wani ma a nan yake mutuwa ba imani. Allah ta'ala ya mana sabati. Lokaci yayi, to Allah subhanahu wata'ala ya mana sabati, ya ba mu ladan abu da muka karanta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mana imaninmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.